Tsoro yake. To ina 'yan siyasar mu na yau masu neman shugaban ƙasa bayan sun kai 70 da wani abu, wani ma 80 ko? Tun ya kai shekara 80 amma yana ta haƙilo wai dole sai ya zama shugaban ƙasa. Ya kamata likitoci su gaya mana in mutum ya kai shekara 80 ya yanayin tunaninsa, ko ba ka ba ne? Ya yanayin ƙarfin jurewarsa wajen aiki. Yasa gaskiya daga cikin abin da ya kamata a sa doka, akwai shekarun da in mutum ya kai bai kamata ya tsaya takarar shugaban ƙasa ba. Ai yanzu ka duba ko shugaban ƙasar Amerika, ai shi ma tsufar ta fara bayyana, tunda shi ma yana faɗuwa. Ana cikin abin da sai ga ya faɗi, ko ya zo magana ya hau shirme. Akwai sanda yana magana zai kira shugaban ƙasar Ukraine, sai ya kira shi da suna Putin. Putin kuma abokin gaba ne. To yasa su kansu 'yan jam'iyyar suna cewa ya janye wannan takarar, wannan zaɓen da za a yi kwanan nan kada ya tsaya takara, suna saboda shirman da yake ya yawa kuma duk tsufa ce. To mu ma nan kada Najeriya sau nawa aka faɗi, kuma shugaban ƙasar Najeriya kirikiri ya faɗi. To mutumin da yana tsaye ya faɗi, ya zai iya ɗaukar nauyin wannan hayaniyar ta Najeriya? Sai dai a ɗauke masa. To in ko za a ɗauke masa, za a yi abin da aka ga dama. Amma ƙarfin lafiyar shi ta ɗabi'a, mutum ya wuce shekara 70, to da wahala ya iya samun tunani mai kyau da zai gudanar da wannan ƙasar. Sai dai wasu su kewaye shi su yi abin da suka ga dama. So amma yanzu haka da za a ce kuma za a zo wata shekara nan da shekara 3 za a yi zaɓe, shi ɗin zai ce yana so a bashi dama ko? To ma ga wanda zai bashi dama. Kuma a samu wasu tsofaffin su ma zo su ce su ma suna nan sun dawo. Ai akwai tsofaffin su ma suna nan suna jira ko? Yan shekara 80 ɗin sa'anninsa. Ina yan shekara 40, ina yan shekara 50. Kwanan nan ƙasar Senegal sun samu matashin shugaba ko? Kuma gashi yana ta abubuwa na a zo a gani. Saboda shugabanci yana buƙatar lafiya, yana buƙatar aiki da jajircewa, kuma yana buƙatar buri. Yanzu ko su Sardauna sanda suka shugabanci suna matasa ne. Shugaban Sardauna har ya bar duniya shekarar shi 56. Kaga sanda ya fara firayim minista, tun yana ministan ayyuka daga 1952, kaga wajen lokacin bai fa 40 ba kenan, ko 40 da wani abu. Har ya zama firayim minista har ya rasu, duk wannan shugabancin da ya yi cikin yana shekara 40 ne zuwa 50 har ya bar duniya 50 da wani abu. Da shi masu Tafawa Balewa, shi sa aka samu abin arziki. Amma mutum ya ci ya cinye, inda aikin gwamnati yake ya kamata ya ritaya ko? Amma kuma ce wai yanzu ne yake so ya zama shugaban ƙasa. Kaga wannan akwai tufka da warwara. A aikin gwamnati za a ce wani ya tsufa ya ritaya, a nemo masu ƙarfin abin nan. Aikin gwamnatin da wani zubin in ka je ofis ɗin ma bacci za ka yi ba. Akwai ofisoshi da bacci ake ko? Ba wani aiki ba ne na a zo a gani, amma za a ce in ka kai shekara 60 ko kai shekara 30 kana aiki ka yi ritaya. Amma kuma shugaban ƙasa da gwamna wannan sai ka ga ɗan shekara 80 ana kamfen ɗin ma ana rarrake shi, wai shi kuma lokacin ke so ya ɗauki nauyin Najeriya ya sa a kansa. To yasa yana ga akwai wani wasu matasa da suke abin da cewa lallai ya kamata daga cikin hanyoyin gyara a kawo matasa. A kawo matasa su mulki ƙasar nan, ba kuma matasa ba, su talakawa. Bayan matasan kuma ya zama talaka ne, ba wai talaka wanda bai da ko sisi ba, talaka dai wanda ya san matsalolinmu, ko ba haka ba? Yau wanda ya taso cikin al'umma na talakawa, ya yi rayuwa irin wannan, ya san matsalolin mutane. A cicciɓa mutum da har an iya tara kuɗi a sayi wani tikiti, to a tara kuɗi a nemi wani talaka da aka san nagartarsa, a cicciɓa shi. Insha Allahu, in yau amma wani bai yi ba, wani zai yi. Amma ana zaɓo mutanen da rayuwarsu gaba ɗaya ba irin rayuwarmu ba ce. Ko da da can iyayensu talakawa ne, amma sun daɗe da rabuwa da irin rayuwarmu.
Ko da kan cewa na bai da kuɗi, bai da kuɗi a irin nasu, amma rayuwar shi ba irin wannan bace. Ya manta da yadda kuke rayuwa. Yasa wani shugaban ma halin da ake ciki ma bai sani ba. Sai an gaya mai dinga riƙe baki, haka ake. Farashin abinci ma wani bai sani ba ne, saboda tun kafin ya zama shugaban shi bai zuwa ya sai kaya da kansa. Komai sai dai gani, saboda ka dan an ce mai kaya sun yi tsada ba lallai ya fahimci haƙiƙanin me ake nufi sun yi mene sun yi tsada ba. Wani da rabin da shi je kasuwa ya sai kaya fi shekara 30 da kan shi dai je ce zai so shinkafa. Kaga wannan bai san yadda ake rayuwa ba. Don ka ba shugaba shi zai ga ba lallai ya girmama hatsarin da ake ciki ba. To a shahid dai kaga nan Umar bin Khattab ya nuna mana darasi mai girma game da nauyin shugabanci. Ya kai shekara 63 amma yana cewa ya girma, ga kuma al'ummarsa ta ƙara yawa. Kuma nauyin shugabanci irin na da ba fa irin na yanzu ba ne. Akwai bambanci. Yasa yana daga cikin rashin fiqihu, yani kiyasin daula ta musulunci irin ta da wayannan siyasar ta yanzu ta kowace fuska. Ta kowace fuska. Yana ga cikin shirme da mutum zai ya ɗauki nassoshi da hadisai da suka zo suna magana kan shugabanci na musulunci a da ya ɗaura su akan wannan. Farko dai wannan shugabancin ba na musulunci ba ne. So tunda ba na musulunci ba ne, ba yanda za a yi ya ɗauki hukuncin musulunci. Sai dai a nemi wani hukuncin a bashi. Amma kaga mutum yana haƙilo, yana so mu'amalanci wayannan shugabannin kaman Abubakar da Umar ne. Kaga wannan jahilci ne. Kaman Abubakar ne yake mulkin mu radiyallahu anhu ko Umar, irin hadisan da manzo Allah ya magana kan irin su Abubakar da Umar, wanda sun aikin su na farko shine musulunci da tsara musulunci da ba musulunci kariya, akan wannan suke gwamnati. Da shugaban da ya zo ba ruwan shi da addini. So al-asaf shadid akwai wanda suna magana da sunan ilimi amma ba san abin da suke ba. Kai ka ce sambatu suke. Wai suna ganin irin wayannan shugabannin su fa har yanzu a gurin su kai magana ma kawai ka ce ba daidai ba ne, wai ka saba ma Allah. Har yanzu su suna su bakin cikin su ba wai halin da talaka suke ciki ba. Duk bala'in da ake ciki wai maganan ma da ake sabo ne. Wai salafiyanci shine ka kowa ya shiru. Wallahi wannan hauka ne. Bai ma kai a ce mai wai ba salafiyanci ba ne. Salaf ba san wannan magana ba. Wannan wani abu ne wanda bai da alaka da musulunci. Saboda haka tunda larura ta kawo shi, to sai a yi shi yadda zai amfani al'ummar musulmi gwargwadon maslaha. Yanzu ana magana mai aka kare. Wace maslaha al'ummar musulmi za su samu a ƙasar na ce sun ja bakin su sun shiru gaba ɗaya, ba wanda yake cewa komai. Kuma me yasa suke takaita abin akan malamai kaɗai? Tunda ai ba malamai kaɗai ba ne musulmi ko? Duk wani ɗan jarida musulmi kada ƙara jin ya soki shugaba ko ya ce abin da shugabanni suke ba daidai ba ne. Duk wani ɗan jarida musulmi inda zai fatawa wa'annan masu ƙaryar salafiyancin, to duk wani ɗan jarida musulmi ba zai iya fitowa cikin rediyo ya soki gwamnati mun ba ka ba ya zama khawariji a gurin su. Ma'ana ya halatta a kashe ka. A ƙa'idar su in ka zo ka ce gwamnatin jihar Kaduna bata kyauta ba, to hukuncin kisa ya hau kanka. Ka zama ba khawariji. Ba khawariji shine manzo Allah ce a kashe ko? Abinda gwamnatin tarayya take ba daidai ba ne, to yanzu ya halatta a kashe ka. Dan Allah akwai barnar tafi wannan? Mana ka ce gwamnati bata daidai ba, ka zama khawarijin da za a kashe. Jinin ka ya halatta. Ka zama kalbin min kilabin nar, ka zama kare cikin karnukan wuta. To ko a gwamnatin musulunci ma babu nassin da ya haramta in shugaba ya yi barna a mai nassi, a mai inkari, ko a gwamnatin musulunci. Barantana ta demokuraɗiyya. Ko a gwamnatin musulunci wallahi ba nassi, babu ijma'i, ba nassi da ya haramta inkari ga shugaba lokacin da ya zo da barna a fili. In ga an ce a mai a sirri, to ya zo da barna ne a mene? A sirrance. Yana kula ɗaki ya sha giya misali, ko yana zina, abin da ba a cikin mutane yake ba, wannan a iya mai inkari, a iya mai nasiha daga kai sai shi. Amma sannan ya zo sa wata doka ta halatta auren jinsi, su fa a gurin su hatta wannan dokar ta halatta auren jinsi da ta liwaɗi A gurin wayannan 'yan salafiyar ta ƙarya, a gurin su kowa ya shiru. Bai halatta kai magana ba sai in ka je ga ka ga shugaban ƙasa. Amma da 'yan jarida da 'yan siyasa da kowa. To wasu a gurin su ma duk wanda ya tsaya takara ma ya yi fito na fito da gwamnati ke. Domin masu tsaya takara ai suna sukar gwamnati ko? Ke gwamnati ba ta kyauta ba. Duk a gurin su, a gurin wannan shiriritar dukkan shi wai ba ya wai haramun ake aikata. So irin wannan ba a buƙatar su cin al'umma, ba abin da suke ƙara ma al'umma su lalacewa. Kawai sun yi dakon wani shiririta daga wata ƙasa, za su su sa shi a wannan ƙasar. Dako ne da ta ƙalilanci da daƙiƙanci suka kwaso daga wani guri suka kawo mana nan.